Yarbawa ne ke kashe Hausawa a Zamfara, ko Yarbawa ne ke kashe Hausawa a Kaduna? Duk tashin hankalin da ake yi a irin waɗannan wuraren, Yarbawa ne ke kawo su. Ga halin da ake ciki yanzu, a jarraba shi Asiwaju a ganin shi ma me zai yi. Duk mutumin da yake Lagos ya san Asiwaju Bola Ahmed Tinubu bai da kabilanci. Duk inda Hausawa suke kasuwanci ba ma samun tsangwama. Wannan ta sa akwai alaƙa mai kyau tsakaninmu da Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. Yarsa mutumiya ta ce kowane lokaci muna son ganin ta, muna zuwa mu ganta. Mahaifiyarsa kafin ta mutu ba wata matsala za mu kai mata a mu wannan kasuwar da ko kuma wani kasuwa da 'yan arewa suke bata magance mana ita ba. Nauyi ne dama akan nauyi, dama nauyi ina kan already. Mutumin da yake shugabancin kusan mutane 10,000 ya wuce wasa domin Allah. Kuma ga wani nauyi na mutanen da suke kudu wanda muna tare da su kowane lokaci, muna tattaunawa. Matsala ta taso ba mata siyasa ba, in dai ta shafi 'yan arewa ne, insha Allah mukan je mu sa baki mu duba ya za mu yi mu tsara abin. Shekaran jiya nan na haɗa mutanen Ondo da wanda zai haɗa su da gwamna, kuma insha Allah cikin satin nan za su ga gwamnan Ondon kan dai warware matsaloli irin ta da ake samu ta 'yan arewa ne. Dalilai masu yawa ne. Na farko, mutum ne wanda bai da kabilanci. Duk mutumin da yake Lagos ya san Asiwaju Bola Ahmed Tinubu bai da kabilanci. Duk inda Hausawa suke kasuwanci ba ma samun tsangwama, ba mu samun tashin hankali. So kusan uku kenan yanzu da aka ce a tashi wannan kasuwar tamu ta Mile 12, wacce muke gani kuma ba wata kasuwa ta tara 'yan arewa irin wannan kasuwa tamu. Amma duk lokacin da muka je muka same shi da matsalar mu, zai kira gwamnan a wannan lokaci ya ce masa ƙyale wa'annan mutanen su gaba da kasuwancin su, kuma akan haka ake. Wannan ta sa akwai alaƙa mai kyau tsakaninmu da Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. Yarsa mutumiya ta ce kowane lokaci muna son ganin ta, muna zuwa mu ganta. Mahaifiyarsa kafin ta mutu ba wata matsala za mu kai mata a mu wannan kasuwar da ko kuma wani kasuwa da 'yan arewa suke bata magance mana ita ba. Saboda haka muna tare da shi 100%. Dalilin ma da ba za mu yi Asiwaju Tinubu ba shi, domin gaskiya ya taimaka mana sosai. Yanzu magana da nake yi ɗin nan, ni board member ne na Lagos State Market Board, wanda kuma su ne suka ba da sunana na zama board member na Lagos State Market Board. Da ire-iren mu akwai commissioner a Kabiru Ahmed, shi ma Bahaushe ne, kuma a ce commissioner a Lagos Bahaushe, aga ba wanda ya sai ya zama commissioner a Lagos ba tare da hannun Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ba. Kuma ya ba Kabiru Ahmed, dan arewa ne, ya ba shi commissioner da makamantan irinsu da yawa a Lagos, wanda yake suna nan, wasu SA ne, wasu kansiloli ne, duk suna nan a Lagos sanadiyar Tinubu ba kabilanci. Na farko, riba ma mai ɗumbin yawa kuwa. Kamar yadda yake a matsayin shi na gwamna, muka samu mukamai da yawa a Lagos State. Muna tsara da in Allah da ya zama shugaban ƙasa za mu samu irin waɗannan mukamai. Na farko kenan. Kuma irin Tinubu yadda ya tafi da al'amura a jihar Lagos, ya shugabancinsa a jihar Lagos, komai ke tafiya daidai. Dan yanzu na gama ba wata jiha a Najeriya nan da take tafi da al'amura daidai yadda ya kamata irin Lagos. Kowa shi na kowa ne. Lagos State gaban kusan garin kowa ne. Kowa na kasuwancin shi a Lagos ba tsangwama. Kuma Lagos State akwai security. Ma'ana Lagos State ba a kidnapping. Yanzu rabon ka da rabon da in ji an ce an yi robbery a Lagos, wallahi ni har na manta. Ballantana kuma wani kidnapping ko wayannan yaran barayi da suka sata, yanzu abin ya sauƙi. To muna sa rai da in Allah ya da idan zama shugaban ƙasar Najeriya, zai kawo irin wannan ci gaba da aka samu a Lagos ya kawo shi a Najeriya. Domin yanzu duk inda zaka je a Lagos akwai cameras, akwai CCTV camera wanda duk abin da kai yau, in Allah ya da zuwa an jima za a kama ka. To muna sa da ina da experience ɗin da in ya zama shugaban ƙasa, insha Allah duk waɗannan abubuwa da ake yi na alheri a Lagos zai tabbata a Najeriya. To wallahi magana faɗan OPC ba Tinubu ba ne, domin Allah. Duk wanda ma alakanta wannan abin da Tinubu, ai ba nan kaɗai aka yi ba, ba siyasa ce kawai. Faɗan OPC ba na aka fara yin shi ba, a wannan aka fara yin shi, a Ogun State aka fara yin shi, a Shagamu.
Faɗan Shagamu daga baya ne ya zo ya shafi nan gurin, ko ba haka ba? Daga Shagamu aka ɗauko faɗa, abin ya zo ya shafi nan gurin. Saboda haka magana cewa Tinubu na da ƙabilanci, ka ɗauki kwamishina ka ba Bahaushe a Lagos, ai ba wasa ba ne. Domin Allah, ba za a ce na ƙabilanci ba. Kuma misali, Tinubu nan ya taimaka mutane da yawa, illa masha Allah. Wasu gwamnoni ne, wasu suna neman gwamna, za su zo gurin shi taimaka musu da kuɗi, sun ci ba su ci ba. Waɗanda ya taimakawa ba su zama gwamnoni ba a arewa suna da yawa. Mutanen da ya taimaka wa waɗanda da kuɗinsa ba su zama gwamnoni balle ya ce ma sun saka mai zaune abu, suna da yawan gaske. Saboda haka mu muna da mun yaƙini da Tinubu cewa in Allah da ya zama shugaban ƙasar Najeriya, za a gyara wannan ƙasa insha Allah. Duk waɗannan fitintunu da ake samun su, insha Allah za a gyara su. To yanzu Yarbawa ne ke kashe Hausawa a Zamfara? In tambaye ka, Yarbawa ne ke kashe Hausawa a Zamfara? Ko Yarbawa ne ke kashe Hausawa a Kaduna? Duk tashin hankalin da ake yi a irin waɗannan wuraren, Yarbawa ne ke kawo su? Misali, shugaban ƙasar Najeriya Bahaushe ne, defense minister Bahaushe ne, inda ake wannan ɓannas da arewa ne, Hausawa ne. To kuma shugaban ƙasar da duk waɗannan mutanen da suke 'yan arewa su yanzu me za a ci akan wannan? Haka ba abin za a ce. Saboda haka tunda dai ana yi ga halin da ake ciki yanzu, a jarraba shi Asiwaju a ganin shi ma me zai yi. Muna kuma kyautata insha Allah ya zama shugaban ƙasar Najeriya, duk waɗannan fitintunu insha Allah Allah zai kawo mana ƙarshen su insha Allah.
A matsayinka na shugaban 'yan kasuwa, ka shiga harkar siyasa, baka da fargabar kada wannan ya ɗauke maka hankali akan shugabancin 'yan kasuwa?
A shugabancin kasuwa misali, ai mun riga mun tsara shi, mun riga mun yi tsari mai kyau a kasuwa. Yanzu kasuwan nan ko tafiya ne shekara ɗaya, tsarin da muka yi ina nan ana tafiya da shi kowane lokaci. Ba za ma ka gane akwai wani shugaba ba, saboda abubuwa an riga an saita su. Da kasuwan nan in ka shigo yanzu gashi ka shigo da jizma, ba za ma yanzu ka je wani wuri ka ce daga mato kake, ba za a yadda ba. Za a expecting cewar kayan ka sun lalace da sauransu. Yanzu kasuwa mun gyara ta, kuma duk mutumin da zai zo kasuwa yanzu yana nan a layin shi na gyara. Ba mu yadda a ɓata kasuwa ba. Mun riga mun sa mutane cikin layi. Ainihin makarabanmu da muke shugabanci tare da su sun san duk tsarin da ake na shugabanci. Saboda ko shugaba yana nan ko baya nan, tsari na nan tunda akwai makarabansa. A gashi nan muna ta yanzu, ka misali yanzu daga Ikorodu nake wurin mutanen Hausawa, muka je muka same su, muka yi musu magana na mu gaya musu muhimmancin da yasa za a zaɓi Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. Gobe insha Allah za mu tafi Oyo State domin tallata Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. Mu aikin kenan, ba mu da wani aiki, domin mun san ya mana, kuma insha Allah muna fatan Allah zai tabbatar da shi shugaban ƙasar Najeriya, kuma duk abin da muke tsammani na alheri insha Allah zai biyo baya.